Yanayin taɓarɓarewar arzikin ƙasa a zamanin mulkin Janar Ibrahim Badamasi Babangida bai sa Sheikh Zakzaky da almajiransu sun gajiya ba wajen ci gaba da ƙoƙarin ceto al'umma daga tsarin da Bature ya zo ya kafa a ƙasar, wanda baya amfanar da kowa sai shi Baturen da yaransa da ya bari suna gudanar masa da tsarin. Aka ci gaba da shirya tarurruka a cikin jami'a da sauran makarantun ƙasar, ana wa'azantar da ɗalibai maza da mata don su fahimci ina aka dosa.
A wurin 1986 sai muka je wani IVC a Gusau. IVC ɗin ne a Gusau ɗin ne muka haɗu da su Malama Zina da Malama Fatima mata Hamza Lau. Su muka motan bus da ya ɗauko mu tare, ɗauko mu da su, muka ajiye su a Zaria, mu kuma muka wuce Kaduna. To a cikin yanayin tafiyan namu ne muka dinga hira da su. Haka muna tattauna al'amarin da ake ciki na musulunci a ƙasar nan da sauransu. To a lokacin da muka gane cewa akwai wani wanda yake kira sai Hafizahullah. To sai ta ba mu address ɗin gidansu, ita malaman kenan da wata ƙawata na ce mata Rabia. That is 86. Ta ba mu address ɗin gidansu a Ƙwarbai. Muka sa rana sai muka je ziyara. Muka je ziyara, sai da Hafizahullah ya fito, muka gaisa da shi da sauransu. To sai a lokacin da mu muka san cewa namiji ma na iya yin girki. Da shi sai da Hafizahullah shi shiga kicin ya yi tuwon shinkafa, miyan taushe da sauransu. Sannan kuma ya yi mana shayi mai citta, shayi mai daɗi, baƙin shayi. To a lokacin mun so mu koma, sai malama ta ce mu yi haƙuri mu tsaya, kashe gari akwai wannan ta'alim a ABU Zaria. To shi ne muka tsaya.
Wasu matsaloli sun sake kunno kai a lokacin da harkar ta soma shiga cikin gari, ta yanda ya zama 'yan uwa sun riƙa fuskantar tsangwama saboda yadda suka kasance suna gudanar da komai nasu tare da mata. Kasantuwar mafi yawan mutane a wancan lokaci ba su saba ganin mata na shiga cikin harkokin addini don su ba da gudunmuwa ba. Sai a lokacin da Sheikh Zakzaky ya soma yin kira zuwa tafarkin Allah, shi yasa wasu mutanen suka kasance suna sukar da'awar Sheikh Zakzaky da yake yi a koma ma tafarkin Allah. Sai daga baya mutane suka fahimci cewa ashe addinin Musulunci ya baiwa mata damar shiga kowane fage na ilimi, su yi karatu don su amfanar da al'ummar da suke ciki.
Gaskiya ba ma wai a wannan lokacin kawai ba, ko bayan mun fahimci, mun zo mun ɗan fara gane abin da malam yake kira, mun wato mun fuskanci kyama da ƙiyayya daga ba'adin 'yan uwanmu mata na arewa da na ko ina ma, musamman akan wato kamar muna ƙoƙarin ne mu yi takara da maza, mu tafi kafaɗa kafaɗa tare da maza. Don da yawan lokaci aka ce, to ina ruwan mace da addini kuma? Za a fita, ina ruwanki ke da ya kamata ki zauna a gida ki kula da 'ya'ya, ki kula da miji, ki aljanna ki tana tafin kafar shi, ire-iren waɗannan maganganu wanda samu ka kuce daga wannan ba ƙaramin aiki ba ne gaskiya. Mun fuskanci hujumi sosai da ƙiyayya daga wurin 'yan uwanmu mata, musamman in kamar aka ce ga wata wadda yake misali sista ce ta fahimci harka kuma ta ba da komi da komi nata ga addinin, za ka ga mata 'yan uwanta, dangin mijinta haka za su yi ta ƙoƙarin su zuga shi akan ya kore ta saboda bata iya kula da gida ba, ta fi damuwa da waje, kamar gantalalliya ce da sauransu da sauransu, ire-iren waɗannan maganganu. Saboda haka lallai a lokacin ana ɗauka ita mace addini bai shafe ta ba. Kuma na san cewa hatta malamai hakan nan sukan ce wai ita mace ba ta bukatan ta san fiye da Fatiha da sura, saboda ita abin da take buƙata a rayuwanta shine ta yi sallah, ta bauta wa mijinta.
In ta san wannan, shi kenan.
Kamar yadda komai na rayuwar Sheikh Zakzaki ya zama abin koyi ga al'umma a duk inda ya je, to a gidansa ma haka al'amarin yake. A lokuta da dama idan 'yan uwa mata suka kai ziyara wajen matarsa Malama Zina, abubuwan da suke gani dangane da yadda Sheikh Zakzaki ke kula da iyalinsa yana matuƙar ɗaure musu kai. Don a mafi yawan lokuta sukan samu shi yake yin aikace-aikacen gida irin su girki da shara da kansa.
To su malam sun ɗaura girki, suka rage gas ɗin, yana yi a hankali. In yayi karatu sai shigo ya abu. To ita Fatima sai ta cire hijabi. In ta bata zato zai shigo ba. To da ya zo zai shigo, sai ya sallama, sai ta ce a dakata. Ta ce maza maza ta sa hijabi. Sai malam ya shigo. To mu abin da ya fi ɗauke mana hankali a lokacin, tunda mun daɗe muna magana da Rabia akan wannan. Don lokacin mu ba mu fara sa hijabi ba. Kawai atamfa muke yafawa, sai mu yafa atamfa mu sa pin mu kama shi. To wurin su muka ga hijabi. Shikenan sai malam ya ce, "Na ce ki sake ne, ai ban ce ki sake ba, tunda zan shigo." To sai wannan gaskiya tasiri sosai a kanmu. A lokacin muka fahimci cewa ashe ba namiji bai kamata ya ga mace ba hijabi ba. Sannan kuma wani yana ɗaki, ko da ba fita waje ka sa hijabi ba, wani yana ɗaki tare da kai, namiji wanda bai kamata ya ganka ba hijabi ba, to ba za ka cire hijabi. Wannan ya mana tasiri sosai gaskiya.
Da farkon al'amari mutanen gari sun riƙa yi wa 'yan uwa mata izgilanci akan al'amarin hijabi, kasantuwar ba su saba ganinsa ba. Amma daga baya sun fahimci cewa yin amfani da shi hijabin a maimakon lulluɓi da suka saba iyaye da kakanni shi ya fi dacewa.
Farko farko ba yadda nake, yadda hijabi na yake yanzu nan, ba haka muka riƙa sa hijabi ba. Muna sa shi ne haka ba haka ba. Na farko babu wannan tsagan haka nan, sannan kuma akwai kyalle a nan haka, nan gefen haka da zaki sa haka sai ki rufe fuskanki haka nan. Sai ya zama ciwon idon ki kawai ake gani. Saboda haka a lokacin akan ce mana dodanni.
Sanannen abu ne cewa Sheikh Zakzaki ya kasance yana kwaɗaitar da almajiransa a kan sadaukarwa da kuma kwana da sanin cewa ko da yaushe jarabawa na iya ɓullowa. Saboda yadda ya fahimci makircin da ɗawagitai ke ƙullawa a kansa da da'awar da yake yi dare da rana.
Kafiran duniya suna sane ga ainihin abubuwan da zai kan iya je dawo, kuma suna yin abin da muke gani, suna da hangen nesa, proactive. Ya gani tun farko sun san cewa akwai movement a Iran wanda kuma yana da ƙarfi, ya fara ya taso da ƙarfi sosai, yana kuma kwashe jama'a, kuma suna ga kamar zai kawo su cikas tun a wannan 60s, tun kafin ma, tun lokacin da Imam Khomeini suka sa shi ya tafi exile. So a wannan lokacin suke gani cewa to ina da ina da ina a duniya da suke ganin cewa lalle irin wayannan ra'ayoyin sukan iya faruwa. Suka yi nazarin wannan, sai suka gane cewa ɗaya akwai Najeriya, akwai Pakistan, akwai ko Sudan, haka wurare guda uku ko huɗu suka ambata, CIA kenan. Saboda haka sai suka ɗauki matakin cewa to shi kenan ya dole ne a yi magani, a yi rigakafi na wannan ɗin.
Wannan dalilin ne ya sa duk wanda ya karɓi shugabancin ƙasar Najeriya ko baya da niyyar taɓa Sheikh Zakzaki, idan iyayen gidansa, wato Turawan da suka kafa ƙasar, suka tasa shi a gaba, dole ya yi musu abin da suke so. Shi kuwa ta ɓangaren Sheikh Zakzaki bai ɓoye ma mabiyansa komai ba na daga cikin jarabawoyin da za su iya fuskanta, kama daga ɗauri, tsangwama, rasa aiki, tsarewa da kuma kisa.
Daga cikin karantar wanda ake nuna mana cewa to duk fa wanda ya kama tafarkin Allah akwai gwaji, sunnar Allah ne kuma babu canji cikin sunnar Allah. Saboda haka tun a lokacin kowanne mu ya zauna cikin shirin cewa ana iya jarrabta mu ko da yaushe. Duk wanda ya ce Allah, to fa maƙiyin Allah ba zai ƙyale shi ba. Na har ma bana mantawa, daidai lokacin haka na samu daman leƙawa gida, nake na samu mahaifiyata, nake ce mata, to kin san dai gashi yanzu mun dai ga abin da muka kama, na dama dai ta sani ba na ce to amma kada da shi labari, don wanda duk ya kama hanyar Allah to ana iya jarrabtar ta da komai da komai. Da ke ce to Allah dai ya kare da menene. To muna ina dawa ko bai ba a daɗe ba sai aka yi waƙen Kafancan Aka kama mu.
A 28 ga watan Maris ɗin 1987 ne Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya kama Sheikh Zakzaky bayan wani rikici da aka yi a Zangon Kataf. Ya tsare shi yana tuhumarsa da hannu a wannan rikici.
Akwai wani wanda ake ce masa Reverend Bako, wani Kirista ne, ya yi ɓatunci a Kafancan, ya aibata manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. To daga can dai musulmin Kafancan a nan College of Education na Kafancan aka fara protest da nuna rashin yadda, wanda abin ya bazama cikin gari har aka yi kone-kone, aka yi kashe-kashe, wanda ya sababa da rigima dai tsakanin musulmi da Kirista.
Ɓatancin da wanda ake kira Rabaran Bako ya ga Manzon Tsira sallallahu alaihi wa alihi ya biyo bayan wata lakca ce da Sheikh Zakzaky ya gabatar a ranar Juma'a 6 ga watan Maris ɗin 1977 a College of Education Kafancan mai taken "Musulmi da Musulunci a Yau". Bayan kwana 2 da yin wannan jawabi, wato ranar Lahadi 8 ga watan Maris, Rabaran Bako ya je cikin kwalejin ya yi nasa wa'azin, inda a ciki ya yi ɓatanci ga fiyayyen halitta.
Wani ne da ya kawar daga addinin Musulunci ga addinin Krista, sai je yana jawabi a College of Education Kafancan, sai ya kawo ayan Alkur'an, sai ya bar wata barayin bai kawo ba. Sai wata malama a can wuri ne ya je hall ya ce, "A ba ni microphone, na son magana." Sai aka ba da. Sai ta ce, "A'a, ga yadda ayan take, kar ka bar wata gefen don za ka yi musu tafinta ba daidai ba." Aka ga wannan ne, sai abin ya rikiɗe ya zama rikicin addini. Wannan ba a taba ba akan rikicin addini ne wannan. Ina Kafancan, ni ga nauni, ni ga nauni ba jiyo ba kadai, a'a, na gani ko na ji.
Wannan abu da ya faru ya fusata al'ummar musulmi har ta kai ga wasu sun fara ɗaukan doka a hannunsu. Suka fara kashe-kashe da ƙone-ƙonen dukiyoyin al'umma a cikin Kafancan. Nan da nan abin ya yaɗu cikin ƙauyuka da biranen da ke cikin jihar Kaduna da ma wasu jihohi. Duk da cewa Sheikh Zakzaky da almajiransa sun yi ƙoƙari wajen hana wannan rikici yaɗuwa.
Wannan waƙiya dai ba a harkance ko wani abu mu muka sababa ta ba, ko ba lura ba. Wani abu ne wanda ya faru, al'umma ta ɗauka, sai dai kawai malam ya yi ma mutane taujihi na yadda za a samar da mafita. Har ma muka samu matsala sosai da waɗanda ma ake ganin kamar za su fahimce mu, especially kamar nan jami'a cikin university. Malam ya tura mu aka je ma mutane magana su kwantar da hankalinsu. Na farko dai, ƙona coci ba zai zama daidai da ƙona masallaci ba. Ƙona Bible ba zai zama mun biya ƙona Alƙur'ani da aka yi mana a Kafancan ba. Kashe Kirista ba zai zama daidai da kashe da musulmi ba. Saboda haka waɗanda suka sabbaba wannan su ne ya kamata a yi hold it ɗinsu responsible. Ba wai mu zo mu kashe talakawan Kiristoci ko mu ƙona musu cocinsu ko mu ƙona Bible ɗinsu. Haba, sai gashi nan waɗannan kidan mutane suka ce, "Oho, mun ji tsoro. Muna cewa a zo a yi jihadi, ga jihadi ya zo, sai muka ja da baya." Wannan ya ba mu mamaki ta ɓangaren al'umma musulmi yadda suka kasa gane abu wanda yake mai sauƙin fahimta.
Wasu masana na ganin cewa gwamnatin Janar Ibrahim Badamasi Babangida na da hannu wajen sabbaba wannan rikici, saboda ya zama ta yi amfani da shi wajen kawar da Sheikh Zakzaky da almajiransa. Don kuwa abin da ya biyo bayan wannan rikici ya yi kama da hakan. Abin mamaki, waɗanda ya kamata a ce an ba su lambar yabo saboda irin rawar da suka taka wajen ganin an samu zaman lafiya, sai ya zama su ne waɗanda aka ɗora ma alhakin komai.
To farkon waɗanda aka zo aka fara kamawa shine 'yan uwa su Malam Abdulrahman Yola a can Yola, waɗanda waƙen bata je wurinsu ba. Daidai lokacin an shirya za a yi ijtima a nan Zaria, aka yi suspending. Akwai sisters ma da suka zo, sai suka je za su kwana gidansu malam. Da ma 'yan uwa dai waɗanda suka iso akan cewa to tun da dai gashi yanzu gari ya yamutse, an sa kafiyo da sauransu haka, aka koma gidan malam. A wannan daren aka zo gaba ɗaya aka zo aka kama mu.